Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya rayar da mu zuwa wannan lokaci. Muna addu'a Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. A wannan masallaci na Zone 3, birnin tarayya Abuja, Najeriya, da muke gabatar da tafsiri na Ramadan. Mun kare suratu Saba a jiya. Muna fata abin da faɗa na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu tashi a sabuwar sura, Suratu Fatir. Wadda wannan sura tana daga cikin manya-manyan surori na Alƙur'ani mai girma. Kuma idan aka bi jerin gwanon surori daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, to wannan sura ita ce ta 35, kuma ayoyinta 45, kuma a Makka aka saukar da ita. Idan aka ce an saukar da sura a Makka, to yawanci karantarwa da ke ciki mafi yawanci akan tabbatar da tauhidi ne. Domin mutanen Makka a lokacin babu abin da suke buƙata fiye da su fahimci wato ainihin haƙoƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, su kuma nisanci ba ɗan adam ko gunki waɗannan haƙoƙa. Shi sa ya kasance mafi yawancin waɗannan surori da aka saukar a Makka suna tarbiyyantarwa ne zuwa kaɗaita Allah da kuma dukkan abin da ya shafi imani, imani da Allah, da ayyukan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayi, da abin da ya kamata mu bayi mu bawa Allah Tabaraka wa ta'ala na haƙƙinsa, da kuma bayyana mana duka abin da yake mana mu, da imani da manzanni, da imani da mala'iku, da imani da alkiyama, musamman alkiyama. Bayanai da yawa za ka dinga ji, saboda mutanen Makka a lokacin suna ganin ba za a tsaye da su gobe kiyama ba. To muna fata Allah ta'ala ya ba mu dacewa da shiga cikin wannan sura. Allah ta'ala ya ba mu wato hikima na iya isar da wannan saƙo kamar yadda Allah ta'ala yake wato ainihin so da yadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ta'ala ya buɗe wannan sura da godiya kamar yadda ya gabata a sura ta gabata, ita ma Allah ta'ala ya buɗe ta da godiya. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kaɗai. Shi ma karan kansa Allah ta'ala yana yaba ma kansa. Godiya na shi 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 kaɗai, shi ya cancanci a godewa, saboda ni'imomin da yawa ɗan adam ba su ƙirguwa. In mutum zai zauna ya irga abin da Allah ta'ala ya mai, to ba sa ƙirguwa. Shin za ka tsaya ne ka yi tunani akan kai karan kanka ma ka gane kai ɗan adam ne, ka zauna ga cewa kai ne wane, kuma ɗan wane, daga gari wane, daga waje kaza, ta yi ma kana da 'ya'ya, kana da mata, duk ka san su, kana da 'yan uwa, duk ka san su. Idan da ba dan Allah ta'ala ya ba ɗan adam ƙwaƙwalwa ba, da taɓaɓɓe ne ɗan adam, to bai iya gane wannan. Allah bai mutum dabba ba, Allah bai mutum maciji ko kunama ba, da Allah ya ga dama sai haka ba, ya babu abin da za ka yi, sai a ga kunama kana yawo. Amma Allah ta'ala cikin hikimarsa yau muna 'yan adam, ya zama wajibi akan mu gode ma Allah ta'ala. Kuma ƙari da wato bugu da ƙari, Allah ta'ala sai mu a cikin 'yan adam kuma yi mu musulmai, wanda shi ne mafi girman ni'ima da Allah ta'ala zai wa ɗan adam.
Ya ɗora shi akan turban bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah, muna gode maka da ka ɗora mu akan turba na musulunci, shari'a. Da ba dan Allah ya shirya da mu ba, da yanzu mun kasance a wasu addinan daban. Shi sa in mutum zai dinga lissafa godiya, godiya na lafiya, godiya na gani, na ji, na fahimta, na gaban jiki, ido, hannu, kafa, duka kowanne ya cancanci mutum ya dinga godiya. Da za a ce kowanne akwai a yawan godiyan da za a yi, to da mutum zai tashi har gari ya waye, har dare ya yi yana godiya. Alhamdulillah, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, fatiris samawat,
Wannan Mutanen Dangote cewa su zo daidai 5:30 6 saura kwata lokacin
wanda shine ya fari wato sammai da ƙasa. Shi ya ƙirƙiro su babu su, kuma babu wanda ya taimake shi wajen ƙirƙira. Hasali ya gina sammai da ƙasa ba tare da sinadaran wani ba, bai nemo waɗansu sinadarai daga wani ba. Ya ce to wannan abubuwan da Allah ya haɗa yi, ya haɗa ƙasa ko abin nan, abin da ya yi sama da shi ya ɗauko ne a wajen wani, a duka nasa ne. Da yanzu mutum zai rumfa mai girman wannan masallaci, to abin da zai rumfan da shi ma na Allah ne, ba da nashi na kansa. To shi Allah ta'ala zai sammai da ƙasa bai ɗauko kayan wani ba, duk abin da ya sama da ƙasa nashi ne. Shi ne ma'anan fatir, shi ne ya ƙirƙiro wannan, shi ya samar da wannan, shi ne fara wajen wannan gini. Shi sa fatir shi ne fara abu da babu wanda ke iya gabace ka. Dan Abbas, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce kuntu la adri ma fatir samawati wal ard hatta atani a arabiyani yahtasimani fi bi'rin فقال أحدهما لصاحبه أنا فطرتها أي بدأتها. Dan Abbas duk da irin ilminsa na Alƙur'ani da ilminsa na fassara, ya ce bai fahimci ma'anan fatir ba sai lokacin da waɗansu larabawan ƙauye guda biyu, domin an fi jin harshe na larabci a ƙauye, ko a yanzu ƙauyuka sun fi wato ƙwarewa a harshe. Don ka je yanzu inda Hausawa suke a ƙauyawa, sun fi ma Hausa kai tsaye ba tare da sun gwamutsa da Turanci ko wani abu mai kama da haka. Shi sa Laraba ke kai 'ya'yansu reno ƙauye inda ba za a cakuɗa harshen da wasu harsuka ba, kuma zai koyi jaruntaka, kuma zai iya jure wahala. Saɓanin wanda yake birni, ya kwasan girki ko da yaushe, yana cikin air condition, yana cikin ni'ima, wani lokaci ka samu ya zama baya da ko ƙarfi, baya da jaruntaka. To shi Ibn Abbas ya ce waɗannan larabawan ƙauyen da suka zo suna husuma, suna gardama akan rijiya, wannan ya ce nasa ne, wannan ma ya ce nasa ne. To ɗaya daga cikinsu zai magana sai ce ana fatartuha, ni na ƙirƙire ta, bi ma'ana da ba ta ko ɗaya. Ya ce a nan na gane ma'anan fatar, cewa ƙirƙira ne wanda kai ka fara abun babu wanda ya riga ka. Fatir ma'anarsa bade, wato wanda ya fara. A wani ayan ma Allah ta'ala yana cewa badi'us samawati wal ard, shine ƙirƙiri ya fari wato ainihin sammai, halittar sammai da ƙasa. Fatir samawati wal ard, wanda ya ƙirƙiri sammai da ƙasa. Wannan halittu ne manya-manya guda biyu wanda a koda yaushe Allah yana yawan buga misalai da su saboda girman su, saboda kuma muna ganin su koda yaushe. Ja'ilul mala'ikati rusula, shi Allah ta'ala shi sanya wato mala'iku su zamanto manzanni wanda yan Allah ta'ala yana aikan su da hidimomi daban-daban. Daga ciki akwai Jibril alaihi salatu wassalam.
Wanda shi ke kai saƙo ga annabawa baki ɗayansu har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ke kawo wahayi. To Allah ta'ala shi ya sanya mala'iku rusulan, manzanni, uli ajniha, waɗanda suke da fuffake. Su mala'iku suna da fukafukai wanda suke tashi da shi, kamar yadda tsuntsu yake tashi da fuffukensa guda biyu, haka mala'iku Allah ya halicce su suna da fukafukai wanda suke amfani da shi wajen tashi. Masna wasu lasa ruwa, wasu su suna da bibbiyu kamar tsuntsaye, fuffuki ɗaya a nan ɗaya a can. Wasu lasa, waɗansu suna da uku uku, waruba, waɗansu suna da huɗu huɗu mala'iku, waɗansu biyu, waɗansu uku uku, waɗansu huɗu huɗu. Yazidu fi khalqi ma yasha, wasu kuma suna da fiye da haka, wasu fuffukinsu ya fi huɗu, kamar Jibril alaihi salatu wasalam. Hadisin ya inganta a fi sahihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lailatul Isra wa lahu 600 janah, bayna kulli janahayn kama bayna al-mashriq wal maghrib. Rawahu Muslim. Wannan hadisin ya inganta domin yana cikin hadisan Muslim, wadda manzon Allah sallallahu lokacin da Jibril ya zo mashi daren a yinin farko na wahayi da ya zo, ya ga mala'ika Jibril ƙarara, ya ga Jibril a daren Isra'i, afwan, wannan ganin da ya mashi ne a daren Isra'i, ba daren wahayi ba. Daren Isra'i lokacin da suka tafi sama kenan, lokacin da ya zo ya tafi da shi ya je ga Allah. A wannan daren Jibril alaihi salatu wasallam ya zo wa manzo sallam wa lahu 600 jinah, ya zo ne da wato fuffuki 600, fuffuki 600, 600 jinah, 600. Baina kulli jinahaini kama baina al-mashriq wal maghrib, kowane fuffuki tsakaninsa ɗan uwansa kwatankwacin tsawon wato ainihin mafaɗa rana da mahudansa, kudu da arewa, yadda kake ganin girman su haka tsakanin fuffuki ɗaya da ɗaya fuffuki. Shi yasa lokacin da ya zo mashi da wahayi na farko, Annabi sallallahu alaihi ya ga Jibril ya cike sama, ya cika sama gabaki ɗaya da fukafukansa. Bai taɓa ganin halitta haka ba. To wannan yana tabbatar da Allah ta'ala yana ƙara wasu mala'iku to ainihin yawan fuka-fukai, kuma suna tashi ne da shi. Ɗan adam ƙarami ne ƙwarai cikin abin da Allah ta'ala ya halitta. Inna Allah, lallai shi Allah, ala kulli shay'in qadir, Allah bisa komai mai iko ne. Allah yana da halittu banda waɗannan manya-manya wanda ɗan adam ma bai san su ba. Cikin halittunsa akwai dabbobi wanda sun fi ɗan adam girma, akwai na ruwa, akwai na ƙasa, irin su giwa misali. Ka san duk girman mutum ba zai kai giwa ƙiba ba, bari in kaga irin tiƙa-tiƙan giwaye wadda hancinsu kaɗai idan ka gani namansa ya fi mutum, hancinsa ma kaɗai ya fi mutum tsawo. Giwaye da za ka giwa a abin nan a zahirinsa ba za ka iya tunkararsa ba. Ga irin su raƙuma, duk halittu ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To in ka dawo kuma cikin ruwa, su ma akwai halittu a cikin ruwa sun ma fi na tudu girma. Ga duwatsu, ka ce in ka je ka tsaya kusa Zuma Rock na Abuja nan, kai wace tsaya ce? To Allah ya yi irin waɗannan manya-manyan halittu da yawa, amma duk da haka sai kana ɗan adam yana taurin kai, yana ganin shi wata tsiya ce. Shi sa Allah ta'ala ce shi Allah bisa komai mai iko ne.
Makullin mota.
Allah ya ƙara mana imani.
We are starting a new surah known as Surah Fatir. It's one of the Meccan surahs, which is number 35 in the arrangement of the surahs of the Quran, and it consists of 45 verses. Allah the Most High opens the surah with the Alhamd, Alhamdulillahi Fatir Samawati wal Ard. Praises be unto Allah subhanahu wa ta'ala, Fatir Samawati wal Ard, the originator of the heavens and the earth. Allah subhanahu wa ta'ala called himself Fatir, the originator of the heavens and the earth, because he did not copy from anybody. You can be referred to as Fatir if you invent something that you did not copy it from anybody, it is from your own invention. So Allah the Most High originated the heavens and the earth and all the materials used in creating these mighty creations are owned by Allah subhanahu wa ta'ala. He did not buy from anybody. He did not seek somebody's assistance in order to raise the heavens above us or to separate the earth as we are on top of it this time around. So Allah subhanahu wa ta'ala is great by making these creations as they are, without copying from anybody and without borrowing from anybody and without calling the attention of anyone to assist him. Ja'il malaikati rusulan. He is the one who made al-malaika, that is angels, rusulan, he made them as messengers. He created them and he made them as messengers. He used to send them to his messengers in the world to bring revelation and some other duties which Allah the Most High assigned to the angels. And these angels are uli ajniha, having wings. They were having wings depending on their level or their position, then depending on the number of wings they or each of them has. Mathna, some of the angels have two wings, wa thulatha, and some of them have three wings each, and some have ruba, four wings. Yazidu fil khalqi ma yasha, and Allah the Most High increases in creation whatever He wishes. Meaning, it is not only restricted that all angels have four wings as maximum. Rather, Allah the Most High do increase His creation or number of wings to whatever creature He wishes. And clear example is the number of wings with Jibril alayhi salatu wasalam, who is the leader of the angels. The Prophet sallallahu alaihi wasallam mentioned that the number of wings that Allah subhanahu wa ta'ala created in Jibril were 600 wings, and depending on the number of wings, depending on how speed, depending on the speed that angel is. So Allah the Most High is certainly great. Inna Allah ala kulli shayin qadir. And not only this one, creating angels, creating the heavens and the earth without copying from any other person, also creating angels with wings, 2, 3, 4, and whatever number Allah subhanahu wa ta'ala wishes, Allah the Most High also creates whatever He wishes. Huwa inna Allah ala kulli shayin qadir. Allah the Most High is able on to do whatever He wishes. Therefore, there are other creations that are even more in terms of size than Jibril alayhi salatu wasalam, such as the throne, such as the arsh of Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, Allah can create whatever He wishes at the time He wishes. Allah the Most High is certainly great. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Haka godiya Da kuma ƙirƙiran halittar sammai da ƙasa da kuma halittar mala'iku da irin fuka-fukan da suke da shi, kuma shi bisa komai mai iko ne. Sai Allah ta'ala ya ce ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi buɗi ga mutane na daga rahamarsa, Allah baya wani buɗi ga mutane daga cikin rahamarsa. Wannan buɗi idan ya yi, to babu mai iya riƙe wannan rahama ko ya hana wannan rahama. Amma ma'anan ta game ruwan sama da dukkan alkhairai da Allah yake nufi ga bawa, da ruwan sama, da arziki, da 'ya'ya, da lafiya, da mulki, da samun karɓuwa, da tsawon rai, duka idan Allah ya nufi bawa da shi, duk ɗan adam da za su taru ba za su iya hanawa ba. Wannan shine mafi rinjayen tafsirin malamai ga baki ɗaya. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sake wa bayansa, ya sake wa bayansa, ya buɗe wa bayansa daga cikin rahamarsa, kowace da irin rahama idan yawa bawa ko bayi, to babu mai iya wato ainihin riƙe wannan rahama ko ya hana wannan rahama. A wannan za ka gan shi zahiri a rayuwa. Za ga mutumin da ake wa hasada saboda wani matsayi, sai ya cin matsayin ko ba a so, wani arziki Allah zai mashi ko ba a so, wani ‘ya'ya Allah ta'ala zai bashi ko ba a so, ko babu yadda za a yi, za a je wajen bokaye, za a je wajen waye, duk yana nan daren. Ta kai ga ko guba aka zuba mashi, guba ba zai tasiri ba, saboda Allah ta'ala ya kaddara mashi wannan rahama. Shi sa Bahaushe ke cewa abin nan hasada ga mai rabo taki, duk abin da za ka kulla mashi na sharri ɗaukaka zai ƙara da shi, saboda Allah ta'ala ya riga ya rubuta. Kuma wannan aya tana ƙarfafa musulmi ya zanto mai yadda da abin da Allah ta'ala ya hukunta. Abin da Allah ya hukunta maka kai ka yadda, domin ba mai iya baka wannan rahmar ko ba mai iya hana ka idan ba shi. Wa ma yumsik fala mursila, idan ku Allah ya danki abin sai ya riƙe, ya kame wani abu na da yake bai baka ba, bai baka lafiya ba, bai baka da ba, bai baka kuɗi ba, bai baka mulki ba, to Allah ta'ala ya ce fala mursila lahu, babu wanda zai sake ma wannan abin ya baka, ba zai iya ba, bin ba'dihi idan ba shi ba. Kenan ka ce ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai ba da lafiya sai Allah, ba mai kawo ciwo sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai kuntatawa wajen abin da mutum zanto talaka sai Allah, ba mai ba da mulki sai Allah, ba mai hana mulki. Duk abin da ka sani ba ɗan adam zai iya idan ba Allah ba. Shi yasa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin ya inganta cewa bayan ya yi sallama na sallah, bayan ya yi istighfari, yakan ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a liman atait wa la mu'ti liman mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ya Ubangiji, bayan mutum ya kaɗe shi ya yabe shi, ya ce babu shi abin bautawa da gaskiya idan ba kai ba, shi shi kaɗai yake, babu abokin tarayya a tare da shi, shi ne mai iko bisa komai. Sai mutum ya ce ya Ubangiji, ba mai iya bayarwa idan ba kai ba, ba mai hanawa idan ba kai ba. Wannan ibaran da ake faɗi wannan bayan sallah ba ana faɗi ba ne kamar waƙa. Ana so mutum ya faɗa yana mai yaƙini, yana mai yadda. Zai ƙara mutum imani, zai sa mutum ya zanto bai da hasada a ransa, baya da kyaman wani abin da Allah ta'ala ba mu wani, kuma yana sane cewa shi ɗin nan ba wanda zai iya bashi dan ba Allah ba, ba wanda zai iya hana shi dan ba Allah ba. Wannan kaga ya kamata a ce musulmi akalla sau 5 yana jaddada wannan aya bayan ya yi sallah. To za ka samu da yawa ana faɗi
Addu'a.
Amma ba a hararo ma'anan a aikace, ma'anan ba a hararo shi yawanci a aikace. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa huwal azizul Hakim, shi Allah shine mabuwayi mai hikima. Ibn Kasir ya ce akwai ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani wanda suke kama da wannan. Daga cikinsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. A cikin suratul Yunus Allah ta'ala ya ce idan Allah ya damƙe ka da wani ciwo ko cuta, to ba mai iya kwaranye maka shi. Idan kuma yana nufin ka da wani alkhairi, to duk duniya ba mai iya hanawa. Fala radda li fadlihi, ba mai iya tunkuɗa wannan falalar nashi. Shi yasa ko a siyasa ya kamata musulmai su dinga amfani da irin waɗannan ayoyin, za su taimaka. Gaban za ta ragu, ba zai kai ga sai an kashe wani, sai an ɗaura wani, sai an ba wa yaya, sai an ba matasan mu ƙwayoyi sun sha ba. A'a, ai ba kai nan ba. A je dai duk da magudin da ake ɗan taɓawa, idan Allah ya rubuta kai ne sai ka hau, idan Allah bai rubuta ka ba za ka samu ba. To me na yaƙi? Ka samu an yi buge-buge, an yi kashe-kashe wani lokaci kuma a cikin mu ba Enugu ba, ba buƙatan haka. Sai ka miƙa wa Allah, daman ka sani Allah zai baka idan ya so. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Shi ma yana kama da wannan aya. Allah shi ke ba da mulki, shi ke kwacewa, shi ke ɗaukaka wanda ya ga dama, shi ke ƙasƙantar da wanda ya ga dama. To da wannan ire-iren ayoyin inda a ce ana amfani da su wajen aiki, ba za a samu wato yawan kashe-kashe tsakaninmu, yawan gaba, yawan sai ka tara dukiya ƙarfi da yaji, sai ka zama kidnapper, sai ka zama mai kwashe shanun mutane, sai ka zama mai tsallake katanga da makami kana so ka tara kuɗi. Duk wannan ba za ka yi shi ba, domin Allah shi ke bayarwa, shi ke hanawa, shi ne mabuwayi mai hikima, wa huwa al-azizul Hakim.
فَلَا مُمْسِكَ لَهَا, no one can withhold it from them. If Allah subhanahu wa ta'ala wishes to bestow whatever ni'mah unto his servants, there is nobody, no matter the level of hatred, no matter the level of envy, no one can deny him that ni'mah that Allah subhanahu wa ta'ala wishes to give him. Some interpreters of the glorious Quran say that ni'mah rahmah here means rainfall, because rainfall is a great source of rahmah through which human beings get their means of sustenance, livelihood, means of transportation, and so many other benefits. So it's a great source of rahmah. Wama yumsik, and whatever Allah subhanahu wa ta'ala withholds, refuse to give to the humanity or a community or an individual, fala mursila lahu min ba'dihi, there's no one who can release it thereafter.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku ambaci ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya akan ku. Wani muka gabatar tun farko cewa ɗan adam annas, Allah ya mana ni'imomi da yawa wanda za mu lura to za mu kasance cikin godiya ko da yaushe. Yanzu mun baro gidajenmu mun zo nan wajen masallaci na Allah Tabaraka wa ta'ala domin mu yi sallah, mu saurari tafsiri. Ni'ima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala da yi mana. Wani baya tunanin wannan a ransa, wani yanzu yana kallon kalle-kalle ne na haramun saboda ya raka rana, kuma gashi yana azumi, duk azumin ladan ya yoye.
Kuma ya ɓata lokaci. Ni'imomin da Allah ta'ala wa ɗan adam, musamman musulmi, bai ƙirguwa, amma Allah yana son godiya, yana son a gode ma ni'imomin da yi. Wanda yake godewa yana godewa ne wa kansa, ba wai ya ƙari Allah ne da komai ba. Wanda kuma ya butulci ya ƙi godiya, to bai cutar da Allah da komai ba. Amma Allah yana ƙara ma masu godiya falalansa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kun gode, in ji Allah, zan ƙara muku ni'imomina. Idan kun kafirce, to babu komai, ai za ku dawo wajen mu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana da azaba mai raɗaɗi. Shi sa ɗan adam ya kamata ya gode ma Allah. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci ɗan adam a mafi dacewan siffa, sura mai kyau aka wa ɗan adam. Hal min khaliqin ghairillah? Allah ta'ala yana tambaya a wannan aya, ya ce shin akwai wani ne mahalicci idan ba Allah ba? Idan mutum ba tabuwa ne da shi ba, ko ba musulmi ne ba, ya san Allah shi ne mahalicci. Domin shi da yake ji da kansa da mallakan kansa, to ba shi ya halicci kansa ba. Haka ma kowa, to waye halitta idan ba Allah ba? Allah ta'ala shi kadai halicce mu. Allah yana wannan tambayar ne domin mutane su ga taitayin su. Hal min khaliqin ghayrallah, shin akwai wani wanda ke halitta idan ba Allah ba? Yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wanda shi wannan ba Allah ba shi ke azurta ku daga sammai da ƙasa. Kuna da mai azurta ku idan ba Allah ba? Wannan ruwan da ke sauka daga sama cikin arzikin Allah ta'ala ne ga bayansa. Idan ya riƙe ruwansa, akwai wanda zai iya saukarwa? Idan Allah ya naɗe ƙasarsa, kana jin ina za ka zauna? Saboda haka Allah ta'ala ya wa ɗan adam ni'imomi da yawa. Shi ke azurta kowa, shi ya halitta, shi ya ba da rai, shi ke fitarwa. Sai Allah ta'ala ya ba da amsa ce la ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya idan ba Allah ba. Saboda me? Saboda shi ya halitta, shi ke azurtawa. Idan ka bauta ma wani, shi wancan bai halitta ba, shi wancan bai azurtawa, bai kashewa, bai rayarwa, bai bayarwa, bai hanawa, bai iya yin komai ma kansa balle yawa idan ma yana raye. Saka mai wannan siffar na zai bayar shi kadai ne, shine Allah ta'ala. La ilaha illahu, babu abun bauta da gaskiya idan ba shi ba. Fa anna tufakun, to yaya ake karkatar da ku? Idan kun yarda shi ke halitta, shi ke azurtawa, to ya mutane ke yadda ana karkatar da su? To nan za ka yi tambaya, waye mai karkatarwa? Shaitan da son zuciya. In ba haka ba yadda za a yi ɗan adam ya bauta wani ba Allah ba. Da wa'annan dalilan da Allah ta'ala ke ba mu ko da yaushe, to kar mutum ya yadda a karkatar da shi. A kullum mutum ya miƙe ya gane Allah, ya san Allah da girman Allah, ya bauta ma Allah. Kada ya ba mu wani ɗan adam ko wani abu ba ɗan adam ba haƙƙi wanda ke ba nashi ba. Haƙƙin Allah kar a ba mu wani. Allah ya sa mu dace.
You should remember the ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala, blessings and bounties of Allah the Most High on you. These ni'mah are not known. No one can enumerate the number of ni'mah Allah the Most High bestowed on him as an individual, let alone also enumerating the ni'mah that Allah subhanahu wa ta'ala bestowed on the world. So Allah says, sit down, O human being, reflect on those bounties which Allah subhanahu wa ta'ala grants on you. And with this, you can be able to discover, هل من خالق غير الله? Is there any creator apart from Allah subhanahu wa ta'ala, yarzuqukum, who provides for you from heavens and the earth? There is none. If one sit down carefully to think on the ni'mah that Allah subhanahu wa ta'ala bestows on him and ask himself this critical question, Is there anybody who creates apart from Allah subhanahu wa ta'ala? Is there anybody who provides apart from Allah subhanahu wa ta'ala, either in the heavens or the earth? Certainly anybody who is sensible will conclude that no one provides, no one creates except Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, this will lead him to thanking and appreciating the ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala, and that will lead or that will make Allah subhanahu wa ta'ala to increase him in that ni'mah and sustain it for him. Allah the Most High says, وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. When your Lord Allah the Most High declares that لَإِن شَكَرْتُمْ, certainly if you appreciate my ni'mah unto you, لَأَزِيدَنَّكُمْ, I will definitely increase you in such ni'mah. وَلَإِن كَفَرْتُمْ, if you deny, you reject thanking me and recognizing me as the owner of such ni'mah, inna azabi lashadid, certainly my punishment is severe. So then Allah says, La ilaha illahu, no one is worthy of being worshipped except Him, Allah the Most High. Because whoever, either human being or jinn, or any other object, you come and ask yourself, is he the one who created the heavens and the earth? Is he the one who created me? Is he the one who bestowed the ni'mah I am enjoying of health, of position, of life, of children, of family, of whatever? Is he the one? You know that he is not the one. Certainly, the being who provides all this and many more in your favor is Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, la ilaha illahu, there is no deity worthy of being worshipped except Allah the Most High. Then if this is the case, فَأَنَّا تُؤْفَكُونَ, how are you being misled? How are you being taken away from the truth of recognizing Allah the Most High as the only one worthy of being worshipped, and then you reduce yourself to the lowest of the low by going to carve an idol from a tree or mold it from whatever material, and then you are prostrating for that idol. Allah subhanahu wa ta'ala is great. May He subhanahu wa ta'ala increase us in iman.
وإن يكذبوك فقد كذب الرسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Idan sun karyata ka, wato lamirin zai koma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan sun karyata ka, to dama faqad kuzzibat rusulun min qablika, tuni gabaninka an karyata wato manzannin da Allah ta'ala ya turo wa mutanen su, yawanci karyata su ake. Annabi Nuhu da ya zo yi wa'azi wa mutanensa, yawanci karyata su suka yi. Annabi Hudu da ya zo isar da saƙo mutanensa, yawancin su karyata shi suka yi. Haka nan Annabi Salih shi ma yawanci karyata shi aka yi. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam shi ma yawanci karyata shi aka yi. Annabi Lut shi ma kazalika. Yawanci annabawa idan sun zo sun isar da saƙon Allah sai a karyata su. To sai Allah ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mutanen Makka da suka karyata ka ba wani abu ne sabo. Gabaninka duk wanda muka turo haka ake mashi. Saboda haka kar ka samu damuwa. Tafiyar haka ta gada, in ka faɗi gaskiya mutane ba sa son gaskiya, saboda haka sai su ƙaryata ka, sai su ce ƙarya kake yi. A nan Allah ta'ala ce wa in yukazzibuka, idan sun ƙaryata ka, faqad kuzzibar rusulun min qablika, manzanni a gabaninka wanda suka zo kafin kai su ma an ƙaryata su. Wa ila Allahi turja'ul umur, amma da ku da muka tura masu saƙo annabawa da su da suke ƙaryata annabawa, to duka wajen Allah za a dawo. Kamar ka ce ne to rabu da su, su yi ta ƙaryatawa, ai dole za su dawo wajen mu. Wa ila Allahi turja'ul umur, duk al'amura ga baki za su dawo wajen mu, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Duk inda mutum ya kai da daɗewa a duniya, to wata rana zai dawo lahira. Da yanzu za a tambayi wani a nan a ce shekaru nawa yake so, Kaga mutum yana da gari, sai ce 250. Da ya kai 100, za ka samu duk duniyar mata a shi, ya kuma ishi mutane. Ba shi kaɗai ta isa ba, a mutane ma shi ma ya ishe su saboda larurori daban-daban. To ka je an baka 250 ɗin, to wata ran za ka dawo don za su ƙare. Shi sa wani mawaƙi suke cewa: walau ishta alfan summa alfaini badaha wala budda min yawmin tasiru ila al-qabr. Da za a baka shekara 1000, ba 250 ba, shekara 1000 a ba mutum shi kadai ya ta walwala har shekara 1000, to dubun zai cika. Kuma da bayan dubun za a ƙara mashi 2000, kaga 3000 kenan. To wata rana sai ya cika. To babu makawa sai mutum ya dawo wajen Allah ta'ala. Shi yasa ba yawan daɗewan ba ne, a'a, yawan ayyuka na ƙwarai da mutum ya yi. Kar ka damu da ka daɗe a duniya, ba ita wace matsala. Dan daɗewa, duk daɗewan ka za ka koma. To ina kanta? Ai da za a ce kai za ka daɗe ne, za ka zauna, ba za ka tafi ba, sai ran za a daɗe duniya tukunna ka tafi. To shine. Amma matuƙar za a kira ka ka dawo, to ba kiran ba ne, ba daɗewan ba ne, a'a, da me ka koma? Mutum ya cika da imani ko da bai daɗe a duniya ba, shine ya mori zaman duniya. Shi sa Allah ta'ala ce su yi ta ƙaryatawa, ilallahi turja'ul umur, dukkan al'amura ga baki ɗaya kowa ma zai dawo. Al'amura ga baki ɗaya suna ga Allah. Idan kuma an dawo, da wanda ya ƙaryata za a gan shi, da wanda ya gaskata za a gan shi. Allah ta'ala ya sanya mu cikin masu gaskatawa.
For a personality like the Prophet sallallahu alaihi wasallam to extend Allah's message and he is rejected. This normally disturbed the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Now Allah the Most High is telling him to take it easy. He was not the only messenger who was belied. وَإِن يُكَذِّبُوكَ, if they should reject you and belie you, say you are not telling the truth, you are not Allah's messenger, then you are not the first one to be rejected. فَقَدْ كُذِّبَ الرُّسُلُ مِنْ قَبْلِكَ. Certainly, the messengers who came before you were also belied. They were rejected. Nuh alayhi salatu wasalam was rejected by his people. Musa, Isa, Shu'aib, Harun, and so on. They were rejected by their people. Therefore, O Prophet Allah, you were not the first messenger to be rejected or to be attributed that he was telling lie. Rather, all the messengers who came before you were also treated in the same way. Therefore, do not get disturbed of what they are doing. Every matter remains with Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ila Allahi turja'ul umur. And unto Allah subhanahu wa ta'ala that all matters are referred. Their judgment, the judgment of those who accepted you and do righteous is going back to Allah subhanahu wa ta'ala. He will judge. And those as well who rejected you are going to be taken to Allah the Most High, and He will judge them accordingly. May Allah the Most High increase us in Iman and forgive our shortcomings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ɗaya ke cewa, what is the ruling of eating and drinking while standing, considering the saying of Ali claiming that he saw the Prophet sallallahu alaihi wasallam doing so while standing?
To cin abinci ko shan abin sha a tsaye ba daidai ba ne a shari'ar musulunci. Idan mutum zai ci abinci, an fi so ya zauna. Idan mutum zai sha abin sha, an fi so ya zauna ko ya tsuguna, amma ba a tsaye ba. Amma kamar ruwa, an samu nassosi da suka nuna cewa magabata sun sha ruwa suna tsaye na Zamzam. Idan larura ta kama mutum ya sha a tsaye, babu laifi. Misali, kana cikin jama'a masu yawa, ko misali a Makka inda ake shan ruwan Zamzam, an wato ciroron da wajen ruwa, an taru mutane ɗaruruwa, kowa yana so ya sha ya wuce. In ka ce za ka tsuguna nan, sai a take ka, kaga ka taku kuma a banza, ba inda za ka kai ƙara. Saboda haka mutum a nan sai ya tsaya ya sha ruwansa saboda laruran da ake ciki.
Haka nan idan wani abu ya kama ko na tsoro, mutum yana tsoron ko tsugunawa ko abin nan zai iya jawo wani abu ya same shi, to babu laifi ya sha. Amma kana cikin nutsuwa ko a gidanka ko a cikin 'yan uwanka, abin da ake so in dai mutum zai sha ruwa ya zauna, in zai ci abinci ya ci abinci.
The issue of eating or drinking while standing, the guidance of the Prophet ﷺ is that when you are going to eat or drink, you are expected to sit down. This is part of the manners expected of a Muslim to maintain while eating or drinking, except in a situation whereby that may not be possible, like for example when drinking Zamzam in the midst of crowd. There's no way you can sit down, there's no way you can bend, therefore you can drink while standing in such situations. In mutum ya kashe kansa, yana halasta a mai sallah? Yana halasta, okay. Uba ya keɓe wani daga cikin 'ya'yansa ya ce shi kadai yake so?
To mutumin da ya kashe kansa, babu shakka akwai takaddama tsakanin malamai wajen yi mai sallah, amma mafi rinjaye ana ganin musulmi ne, ba kafiri ne ba. Illa dai kuma azaban da yake jiransa ba ƙarami ne ba, domin nassin Qur'ani ya nuna idan mutum ya kashe kansa za a sa shi a jahannama. Wanda ya kisa, to wanda ya kisa ko ya kashe wani ko ya kashe kansa, suna abin kisa. Allah ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Duk wanda ya kashe rai da gangan, mumini muta'ammidan, to sakamakonsa jahannama, zai dawama a ciki. Allah ya fushi da shi, ya mai tanadi na azaba mai raɗaɗi. To kaga ba ƙaramin al'amari ba ne. To shi sa malamai ke cewa to shin wannan irin mutumin yaya matsayinsa? To gaskiya mutum ba zai iya kafurta shi ba, ina fata an gane, ba zai iya kafurta shi ba, sai dai bar al'amarinsa ga Allah. To ta yiwu a ce waɗansu kawai su je su mai sallah, waɗansu ‘yan gayu haka, irin masu irin askin nan na abin nan, masu yanke wandon su, goyon wandon su a tsatsage haka. Ce to dan ba ustazai ba ne, ‘yan gayu ne. Ce bobi ku je ku mai sallah. Amma dai bai yiwuwa a kafirta shi, kuma Allah ta'ala shi bar makansa yadda zai da shi. Amma ga azabar da Allah ya bayyana zayyana ga wanda ya kisa, kuma shi ma ya kisa dan ya kashe kansa. Dan kasancewan rayukan nan namu ne, to ba naka ba ne, ba nawa ba ne. Mutum ba zai ce tunda shi ne ai ransa ne, a'a, sai ya kashe kansa, a'a, ba naka ba ne, ba naka ba ne. Kuma gaskiya alhamdulillah al'ummar musulmai ana samun ƙarancin kisa, amma su kafirai da ke dama wasu Allah da wani abu ya damu mutum kawai sai ya kashe kansa, wani ma da bindigan kansa ya kashe kansa. To mu nan ɓarnan bata kai nan ba, to duk da ana samun ɗaiɗaiku, amma dai gaskiya bata kai nan ba. Kafarawa sun fi wannan, Allah ya sauke.
What is the position of someone who killed himself? Is he entitled to funeral prayer? The answer is that killing oneself is indeed a grievous sin. He who killed himself is still a Muslim, is not a disbeliever. However, he committed a grievous sin because despite the fact that he is the one enjoying the life, it is not permissible for him to take his soul because it is Allah's own responsibility. He is the one who creates and he is the one who is responsible in taking the lives of whoever he wishes to take. Therefore, some scholars say that yes, he is still entitled to funeral prayer, but it is not the noble people that are going to participate in that funeral prayer. Some people will just be invited, not influential ones, not the imam of a community, but some party of Muslims should just pray for him and then go and bury him.
And we ask Allah the Most High to protect all of us from such. Alhamdulillah, it is indeed very, very negligible in the side of the Muslims. Most of those who kill themselves because of one problem or the other, you find out that they are not Muslims. Yana halasta uba ya keɓe wani daga cikin 'ya'yansa ya ce shi kaɗai yake so?
A wannan haramun ne, haramun ne, wannan rashin adalci. Shi sa wani a zamanin sabon manzo sallam ya kawo wani abin da zai ba mu ɗansa kyauta, don manzo sassan ya shaida, sai ce da shi, ka ba mu sauran 'ya'yanka? Ce ai ce a shi ba zai shaida. Ba daidai ba ne mutum ya keɓance wani yaro cikin 'ya'yansa da wani abu na musamman. Babu laifi idan ya bujinta, ya wani abun alkhairi ko ya haddace Alƙur'ani, ka ce to gashi ka saya mishi kaza ko ka bashi kaza. Wannan kana karanta da su rige ne, amma ka zaɓe shi daban, wannan haramun ne, rashin adalci ne, kuma yana sa yaran su tashi suna wato ainihin ƙiyayya tsakaninsu, saboda za su gane ga abin da ake wani ba a ma wani, musamman ma kuma idan zanto ɗakunan su daban-daban ne, ke ko ɗakin su ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, to za a samu rigima ba an gama. Musulunci ya hana rashin, ya hana zalunci, ko Allah ta'ala ya hana. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'izukum bi inna Allah kana sami'an basira. Allah ya umarci mu'minai su zamanto adalai, su zamanto masu yin hukunci da adalci. Amanan da aka baka ‘ya'yanka amana ne. Wannan amanan ka tsaya ka wato ainihin kai abin da ya dace, kar ka bar baya da ƙura. Allah ya sauke.
It's asking what is the position of a father who specifically takes one of his sons and said that he is the one he loves and he just neglected others. This is haram in Islam. Not even choosing one of them as the one you love, even gift. If you are going to offer them gift, give them equally. Do not specify one of them with a particular gift, because it happened during the lifetime of the Prophet ﷺ. Somebody gave something to his one of his children, and he came to the Prophet ﷺ and tell him to bear witness, to testify. Testify, O Prophet of Allah, that I gave one of these my children so-so thing. The Prophet of Allah ﷺ said that, had you given all your children the same thing? He said no. He said that I will not bear witness on something that is an act of oppression. Dhulm, I will not testify to that. So it is haram for one to do that, except maybe in a situation whereby maybe one of the children performed wonderfully or he happens to memorize Quran or something of that nature. It is part of encouragement, competition for others to copy from him. In that case, you may do something special in his favor, but not other way around. Last question. A staff in our office asked me to come and eat, and I said, thank you, I am fasting. So she prayed and said, may God answer your prayer in Jesus' name. And I quickly answered saying, amen.
Abu ya lalace.
So before I remember her saying in Jesus' name, please, I fear I may have committed shirk. What is my fate?
A ba kai shirka ba, amma ka yi barna ai. A ce in je zuwa ka ce amin, ai kaga abu ya lalace. Ai in Allah ne ake ansa. Yawa, domin su Allah ta'ala ya shirya da mu gaba ɗaya da su suna da matsala wajen wato ainihin shi Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Mu Annabi Isa annabi mu ne. Isa a gidajen mu akwai Isa, a gidajen mu akwai Maryam, Qur'anin mu akwai sura na musamman na mahaifiyarsa. Kuma da yawa za ga Allah ta'ala ambaci Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Kuma yana cikin manyan manyan annabawa guda biyar. Ko mutum imaninsa ba zai ci ba sai ya imani Annabi Isa alaihi salam. Amma shi ba Allah ba ne. Kuma duk wani abu na Allah idan aka bashi an yi shirka, da wanda ya wannan da mai hoton gunki duk ɗaya suke.
Shi yasa sai a hattara. Amma kai daman ka faɗa ne kawai, ba ma ka sani ba. Saka babu laifi a kanka, sai ka istighfari, kuma maganar shirka ma bata taso a kanka ba. Yawa, ta'ala Allahu an zalik, kai ba mushriki ba ne. Saboda baka kawai kai ka ansa, shi yasa ma da ka tuna kake cikin damuwa, alamar imani din kenan. Saka wannan babu wani laifi a kanka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba da gangan ba ne. Kuma Allah ya tsare mu, ya tsare mana imani.
Amen. Amen. The answer to this question is that there is nothing against you because it was a slip of tongue. Had it been you were attentive when she was saying that in Jesus' name, you wouldn't have answered. Therefore, you have not committed shirk. You remain as a Muslim. And an indication why that shows that is that you are now disturbed of the statement you made. May Allah the Most High forgive all of us and increase that in His blessings. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wannan zama da muka yi domin sa, ya Allah ka ƙirga shi a matsayin aiki na ibada a gare mu gabaki ɗaya. Allah madaukin kan sarki ka sanya daga cikin abubuwan da za su zama ceto a gare mu a ranar tashin alkiyama. Allah ka karɓi ibadar mu, ka mana gafara dukkan bukatun da muke da su. Allah shine mafi sani, Allah ya biya mana bukatunmu a matsayin mu na ɗaiɗaiku ko al'umman Najeriya gaba ɗaya ko al'umman Abuja ko al'umman jihohi gabaki ɗaya da ƙauyukanmu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya yalwata arzikinmu, Allah ya fi mana kurakurai, Allah ya kwantar da hankalinmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kan mahaifanmu da 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya musulmi na duniya da suka rasu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu lafiya, ya tarbiyantar da mu, ya tarbiyantar da iyalanmu. Allah maɗaukin sarki ya mana maganin dukkan fitintunu na duniya. Allah ya sanya makoman mu aljanna ce. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.